أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, da farko ina cike da farin ciki gaskiya matuƙa, saboda duk lokacin da Allah ya sa na sami kaina a wannan gidan, to Allah ne kawai ya san iya farin cikin da yake cikin zuciyata. Lokacin da aka turo ni tafsiri a layin Zana, sai da na yi burin ina ma Allah ya sa a Jos aka haife ni kusa da malam, kuma na tashi a gaban malam saboda kyawawan ɗabi'u da kuma alherai da ba za su ƙidayu ba. To muna addu'a malaminmu, babanmu, jagoranmu, Allah ya tsare mana shi. Allah ya hana shi ganin baƙin ciki duniya da lahira. Allah ya tsare mana gabansa, Allah ya tsare mana bayansa. Allah ta'ala ya ƙara masa albarka tare da mu baki ɗaya. Kuma Allah ya sa malam ya jagorance mu shiga aljanna a tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A duk abin da ya kamata in faɗa, 'yan uwana sun riga sun faɗa. Wannan addu'a a kanta ya kamata na taƙaita. Ina fatan Allah Ubangiji ya karɓi ayyukanmu, kuma iyayenmu na haihuwa da suka haife mu suka samu a makaranta har muka kai inda muke kuma muke ƙoƙarin matsawa gaba, to Allah ya ji ƙansu. Akwai wa na Malam Zakariya, lokacin da muke umara, tafiya ta ma da yake ban samu damar zuwa gida ba, da shi muke waya, kuma shi na tura wa saƙon kuɗi ya ba mahaifiyanmu, har yake ce min nawa fa, na ce ka yi haƙuri sai Allah ya sa mun dawo. To ikon Allah, ranar da muka dawo shi kuma washe gari Allah ya karɓe shi. Yana gona suna aiki, yana noma. Shi ya ɗaure ciyawa ma ya ɗora wa yaro ya ce ya kai gida, shi kuma zai ƙarasa noman kuɓewa. To ikon Allah, a kan kunyar farko ya durƙushe. Kuma a nan ma dai Allah ya karɓi ransa a taƙaice. To Allahumma amin. To na so kafin mu tafi in zo in gaida malam domin yi wa malam addu'a da kuma godiya. To kuma da muka dawo na so in zo a kan lokaci, sai Allah ta'ala ya sa za mu dai aka samu jinkiri, sai yanzu muka taho a tawagance. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. A ƙarshe akwai alaramma tambihin da ya yi game da wannan alheri da malam ya samar mana. Allah ya karɓi wannan aiki. Allah ya sa sanadin tsira ne. Malam, ka yi maganar Kano. Abin da baka faɗa ba na san ka san da shi. Hatta lambobi na ƙofar gidaje da ajami ake rubutawa. Kuma mu da yake dama a Kano ɗin muka girma, a nan muka yi karatun allo, to kusan komai ma da ajami. Akwai malaminmu wanda a hannunsa ne saukar Alƙur'ani a allo, Malam Nuhu. Duk lokacin da zan rubuta masa saƙo, don Allah da ajami nake rubuta masa. Kuma shi ma da ajami yake mun reply. Malam, hatta lambobi da sunayen unguwanni duk da irin wannan rubutun. Wannan daraja ce. Allah ya ƙara wa musulunci kariya, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.